To, har yanzu dai muna cikin tsaka mai wuya. Wannan abu na babu Dauda Kahutu Rarara, wannan abu dai har yanzu ya citira. Har yanzu mun rasa matsaya guda ɗaya. To, wani abu da yake faruwa guda ɗaya, ana magana ana ɗaukan hoton Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, ana magana ana cewa yana magana yana faɗan maganganu marasa daɗi akan Dauda Kahutu Rarara. To, wannan zance ƙarya ne, wannan zance kuma ba gaskiya ba ne. Sai kuma abu na biyu, ana magana akan shi Naziru Sarkin Waƙa, ana magana a kansa, ana wai zarginsa game da wai murna yake yi da abin da ya faru da Dauda Kahutu Rarara, game da abin da ya faru da mahaifiyarsa. Wannan zancen kurege ne, zancen ƙanzan kurege ne, zancen banza ne, wannan zancen wofi ne. Ya fi kowa ma damuwa akan abin da ya faru da Dauda Kahutu Rarara game da ma'aifiyarsa, saboda shi ba jahili ba ne, shi ba daƙiƙi ba ne, kuma iyaye sun wuce wasa. Duk wanda yake da hankali ya san me yake, ba wanda za a yi wa ma'aifinsa irin wannan a ce maka Allah ya ƙara ka ji daɗi a ranka. Sai kuma maganar tsohuwar jarumanmu, babarmu a cikin masana'antar Kannywood, watan Hajara Usman, da ake ta raɗe raɗin wai ta rasu, har wasu sun haɗa tambulan a YouTube suna cewa ga wajen jana'izar ta, ga shi na an ɗauko hoton ana sallar gawa, wani an ɗauki hoto an saka a zuwan wai ita ake sallata ta rasu. To, wannan magana ƙarya ce, magana ce ta 'yan social media don su samu views. Ni ina fitowa ne ina fayyace gaskiyar lamari, saboda mu muke tare da Dauda Kahutu Rarara, kuma ni ɗan Kannywood ne. Kowa ya kalli fuskata ya san wane ne ni. Ni ne Abubakar Usman Kilina, abokin Ado Gwanja. Yau kuma ku duk wani abu da za ku ji a bakina, ba zan ce ni zan muku daɗin baki ba wai ko ni mai gaskiya ne, waye waye. Ka san sha'ani na mutane, za ka iya yaban kanka sai ka ga wani ya yi kushe kama ya ce gashi gashi. To, wannan magana ƙarya ce. Baban mu Hajara Usman tana nan ƙalau, lafiyar talau, babu abin da yake damunta, bata mutu ba. Sai kuma mu dawo kan shi Dauda. Don girman Allah a taya mu da addu'a, saboda abin ya kai intaha, mun rasa ina ma ta ina za mu fara, mun rasa ta ina za mu fara wannan lamari. To, masoya Dauda Kahutu Rarara, don girman Allah muna mai roƙonku kuma muna masu ba ku haƙuri game ga wayanda suke ko fushi da Rarara ne, suke cewa suna jan haushinsa game da waƙa da yake akan 'yan siyasa, game da dai sauran irin maganganun da yake faɗa a waƙa. To, abin da nake so jama'a su duba, don girman Allah, kar a duba irin abin da yake yi, a duba wannan yana yi ne bisa neman hanyar abincinsa ne. To, muna buƙatar addu'ar ku, addu'ar ku muke buƙata don girman Allah akan wannan abu da ya faru da wannan tsohuwa dai. Har yanzu dai abu dai ya ci tura, abu ya ci tura, abu ya ci tura. Har yanzu dai abu mun rasa ma ta ina za mu fara. To, babu abin da za mu tsaya da shi sai dai addu'a. To, duk wani masoyin Dauda Kahutu Rarara, muna so don girman Allah ya taya shi da addu'a. Allah ya bayyana mana wannan baiwa Allah. Har yanzu shuru, har yanzu ba wani batu, har yanzu dai sai dai a kira waya, waya ma ba a ɗaga ta har yanzu. To, muna masu roƙonku, ka san ita addu'a in aka yi rubdugu, in aka tashi tsaye ana gaya wa Allah, to cikin yardar Allah, cikin ikonsa, za ga akan samu dacewa, saboda kowa da irin baiwa da Allah ya masa, kowa da irin ƙarfin bakinsa, kowa da yadda kuma Allah ya yi sa. To, akwai wani sai ka ga yanzu wani bawan Allah ne, za ka ga addu'a zai yi cikin minti kaɗan, cikin saƙon guda, lamari na Ubangiji sai ka ga Allah ya amsa. To, dan Allah dan Annabi, har yanzu wannan uwa tamu, uwarmu, tunda duk abin da ya shafi Dauda a matsayin mu na 'yan Kannywood kamar ya shafe mu ne. Don wannan abu muna jinjina wannan abu, wannan abu yana tsaya mana a rai, wannan abu da shi muke tashi, da shi muke kwana kullum, yana cikin damunmu a cikin zuciyoyinmu. To, dan Allah dan Annabi, musulmi na duniya baki ɗaya, musulmi, muna roƙonku 'yan uwa, a dubi Allah a taimaka mana da addu'a, a taimake mu da addu'a dan Allah dan Annabi mana wannan baiwa Allah. Allah ka gaggabta fito mana da ita.
Allah, ba a maka gaggawa, Allah kuma ba a maka dolan kai ikonka, amma muna roƙonka Allah, mun yi tawassali ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka, Allah ka bayyana mana wannan mata. Abinda nake so kuma da mutane da Allah, kullum in abu ya faru da ɗan uwanka, ko da wani abu ya faru, ko da kana jin haushin shi, in abu aka ce ya faru da musulmi ɗan uwanka, to dan girman Allah mu zama masu mai da komai ba komai ba, mu zama kuma masu haɗin kai, mu zama masu idan abu ya faru da ɗan uwa musulmi ya zamanto a taya ka da addu'a. Kullum dai ni dai cikin wannan bayanai da zan yi kenan idan na fito akan wannan batu na ma'aifiyar Dauda Kahutu Rarara. To masoya, muna godiya, masoya, muna muku fatan alkhairi. Masha Allah, la haula wala quwwata illa billah aliyal azim.